Wani ce, "Malam, ka yi mini bayanin abubuwan da ke jawo mutum ya samu kwarjini da farin jini a Musulunci, ko da a taƙaice ne bayan na bayanin." To me kwarjini? Ka bi Allah da manzansa. An tambayi wani me yake ba mutum daraja, ya ce abu biyu yake ba da daraja: ka kyautata alaƙarka da Allah, kyautata alaƙarka da mutane. Aka ce ake kyautata alaƙa da mutane? Ya ce ka nusanci dukiyarsu da mutuncinsu, kakka ci mutuncinsu, kakka ci dukiyarsu. Sannan ka samu ka ba su, in sun maka ka yafe, shikenan. To kaji, to kowa sai dinga ganin ka da daraja. To shi baka ci nasa ba, kuma kai ka samu naka an ci tare. A kaga zai je ci kai wani akwai kirki, tunda naka ake ci, kana da kirki. Shi kuma Allah in kana bin sa, kaga ai daraja kake yi. Kullum kana bin Allah ne yana ƙara ma daraja. Domin addinin gaba ɗaya an gina shi ne akan abubuwa biyu. Su ma abubuwa biyun sai aka gina su akan wasu abubuwa guda biyu. Su ma biyun sai aka gina su akan abubuwa guda biyu. Shida kenan. Don mutum ya fahimci shidan nan ya huta. Farko an gina shi akan ka abauta wa kowa sai Allah, kuma ka abu kowa sai annabi. Allah na abu da illallah wa an na abu da hu ma shara. Shine asalin addini. Abauta wa Allah shi kadai, an abu annabi shi kadai. Duk bayanan da malamai suke mana ɗinnan su kusanta mu ga annabi ne. Duk wanda ya ce shi ga maganarsa ba ta annabi ba, sai a ƙyale shi. To wannan kuma guda biyun sai aka gina shi akan alhubbu tam wa dhullu tam. Tsananin soyayya ga Allah, kana tsananin son Allah kuma kana tsananin kwantar da kanka ga Allah. Ka nuna wa Allah tsananin so kuma tare da tawadu'u da kankan da kai. Su ne waɗannan guda biyun, su aka gina su akan waɗancan biyun. Sun waɗannan biyun sai aka gina su akan abin da ake kira shuhudin ni'ima wal itirafu bizzam. Kullum ka dinga lissafa abin da Allah yake maka, kada ka dinga lissafa abin da kai kake yi. Idan mutum yana ganin abin da yake yi, halaka zai yi. Na yi sallah, na yi sadaka, na yi kyauta, na yi kaza, to ka halaka. Sai saboda wannan sai sa ka dinga ganin a ba mu muna ma sallah, na ma yi azumi. Sai shaidan ya zo ya ce maka ai tunda ka yi azumi, ka yi sallah, kai wani ne daban. To ka dinga ganin kai ba kowa ba ne. Abinda Allah yake maka shi zaka dinga ƙirga: ya bani, ya mun, ya kyautata mun, ya ciyar da ni, ya bani lafiya, ya ma yi ni musulmi, ya ma yadda ne sallar, yadda ne sallar ma wata ni'ima ce, ya yadda ma ne kaza, ya yadda ma ne karatu. Wasu ba ka dinga kirgo abubuwan daga gare shi suke tahowa gare ka, ba daga gare ka suke tafiya gare shi ba. Shine al-itirafu bin ni'ima wal itirafu bin dhab. Kai kullun ka dinga ganin ka kasa, ba kai daidai ba, ibadan ma bata ma yi yadda ya kamata ba, abubuwan ma duk dai a tsorace kake, kana ga baka ma yi daidai ba, ka ma yi wani abun gwaninta ba. To duk ranar da shaidan kuwa, dama abin da shaidan yake so ya fara halaka ka a wannan babu, sai ya zo ya ce maka kai da kake sabo Allah ba zai yafe ma ba, kai kuma da kake bauta dole za ka shiga aljanna. To ya halaka duka biyun. Ko kuma kai mai sabo ya sa maka ya asu da kanudu, kai kuma mai biyayya sai ya sa maka ujubu, sai ya sa maka ujubu da takabbur. Shi yasa Ibnu Qayyim ya faɗi wata magana mai zurfi, yace saban da zai sa maka nadama ya fi ibadar da za ta sa maka girman kai. Yanzu wani zai kwana yana sallah, da safe kuma ya tashi yana haka: kai ni fa kwana ma ne ina sallah, kai kwana me kai ka kwana kana yi? Allah ta'ala yana yaban sahabbai, yace in sun kwana suna sallah kuma su kare da istighfari. Kanu qalilan minal layli ma wa bil ashari hum yastaghfiru. Su kwana suna sallah kuma da safe su fashe da kuka suna istighfari.
To waɗannan abubuwan guda shida idan ba su zauna a zuciyarka ba, duk abin da za ka yi na ibada ba za ka ga tasirinsa ba. Na farko, ka yadda ba wanda za a bauta wa sai Allah, ba wanda za a bi sai Annabi. Sannan na biyu, ka sa tsananin san Allah a zuciyarka da abin da Allah yake so. Sannan ka sa wa kanka tawazu da kankan da kai. Sannan ka dinga kallon abin da ke zuwa daga Allah da zuwa gare ka, ba abin da yake tafiya da gare ka zuwa ga Allah ba. To in kai wannan ka huta.